Akwai manyan sharuɗa guda tara ga duk musulmin da zai addu'a, idan ya cika su, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi addu'arsa. Amma in bai cika guda taran nan ba, bai da tabbacin za a karɓe su. Sharadi na farko shine Allah ya du'u illa Allah azza wa jal. Kar mutum ya roki kowa sai Allah. Kar ka zo kana cewa ya Allah, Allah ka sa wane ya bani. A'a, ya Allah ka bani. Tun roƙon asali Allah kake roƙo, shi Allah ya san ta ina zaka samu. Shi yasa manzon Allah yake cewa wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka yi roƙo to roƙi Allah. Wannan shine sharadin farko. Domin a wani lokaci kana roƙon han Allah ba ni, amma zuciyarka na tana Allah jiwa ne, shi kake gani a cikin addu'ar, amma Allah kake roƙo. To ai ba Allah kake roƙo ba. Tun asali ka ga Allah kake roƙo a zuciyarka, ka san yanzu da Allah kake roƙo. Ka iya shigo da wani dan adam da kake ga Allah zai yi aiki da shi wajen biya maka buƙata, amma kar ka samu yaƙinin shine mai yi, shi sababi ne, Allah ne mai bayarwa. Na biyu kuma ay yatawassal ila Allah azza wa jalla bi ahadi anwa'i tawassul al mashru'. A cikin addu'a idan za ka yi, ka riƙa tawassuli da nau'ukan tawassuli wanda ya halatta a shari'a. Tawassuli shine tsani, ka hau tsani ka isa zuwa ga bukatarka. Shine in ka zo addu'a din kaman ka ce ya Allah muna sallah, muna azumi, muna zakka don neman yardarka. Ya Allah muna biyayya ga iyaye don neman yardarka. Ya Allah ka biya mana bukatunmu. To wannan shine tawassuli. Ka kira wasu ayyukanka na alkhairi da kake yi don neman yardar Allah, sai ka ce Allah duk wannan dan kai nake yi, ya Allah a taimaka a biya mana wannan buƙatar. Tawassuli ya halatta kuma ka roki wani mutum da kake ga bawan Allah ne, a ce akar maka Allah ko ustazuwa ne, don Allah a tuna da mu cikin addu'a. Ya halatta a roki wani mutum ya taimaka maka da addu'a. Ba wai ka ce Allah ba dan wani ba, sai dai ka roki shi wannan ya maka addu'a. Don sahabbai sukan zo su roki manzon Allah ya musu addu'a, kamar mimbarin da ya hawa yake khutba, wani balarabin kawai ya zo shi ya annabi ya mana addu'a Allah ya ruwa, kuma annabi ya daga hannu ya addu'a. Kaga ya roki annabi ya addu'an ne. Ya halatta ka roki wanda kake ga Allah zai amsa addu'ar sai maka. Ya halatta ka roki Allah da sunayensa masu daraja, tawassuli ne. Alhayyu alqayyum misali, asma'ullahi al'azam. Wannan shine nau'i na biyu. In za ka yi addu'a ka riƙa roƙon Allah da wasu ayyukanka na alkhairi ko sunayensa masu daraja, ko kuma ka roƙi wani salihin bawa ya maka addu'a. Na uku kuma tajannub al-istijal. A cikin addu'a dole ka nisanci gaggawa. Kar ka riƙa yanzu yanzu sai an baka, ya Allah ba ni yanzu. Kana ɗaga hannun kaman za a jefo daga sama, kana miƙe Allah ba ni ba ni ba, ya Allah ba ni ba ni ba ni. Wannan ba daidai ba ne a sunna. Babu istijali, Allah shi ya san yaushe ya dace a baka. Hadisi ingantacce manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjal. Ana amsa wa ɗayan ku matuƙar bai yi gaggawa ba, amma in ya gaggawa ba za a amsa masa ba kenan, babu tabbas. Amma matuƙar baka yi gaggawa ba cikin addu'a, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce Allah subhanahu wata'ala zai iya amsa maka. Na huɗu shine ayyadu Allah azza wa jalla biduni ithm wala qati'a. Mutum ya roki Allah addu'ar da babu zunubi babu yanke zumunta a cikinta. Shine kar ka riƙa roƙon Allah kuma haramu. Duk abin da zaka roƙa kar ka yi addu'a ta haramu. Kar ka cewa ya Allah ya sa duk Abuja babu wanda ya kai ka iya shan giya. Kaga wannan addu'a ai bata yi ba. Ko ka riƙa addu'a ya Allah, Allah raba tsakanin wani da uwarsa, ko Allah ya raba tsakanin wance da mahaifiyarta. Wannan kaga akwai yanke zumunta. Annabi ya ce irin wannan addu'a Allah subhanahu wata'ala baya amsa. Yace yustajabu li abdin ma lam yad'u bi ithmin wala bi qati'ati rahim. Ana amsa wa ɗayan ku matuƙar bai yi addu'a da zunubi ko da yanke zumunta ba. Na biyar kuma shine husnul zanni billah. A cikin addu'ar dole ka kyautata zato zuwa ga Allah. Kar ka riƙa addu'a ka riƙa tunanin Allah ya share ka. A kullun zatonka ga Allah ya zama mai kyau ne. Don hadisul qudus annabi ya ce Allah ya ce ana inda zanni abudi, ni ina wurin da bawa na yake zatona. In kai wa Allah zaton alheri sai ka samu alherin. In ka muzanta zato kuma kana ga an share ka, to sai a share ka. Kuma a wani hadisi annabi ke cewa ud'u wa antum muqinuna bil ijaba. Ku riƙa addu'a kuna da yaƙinin za a amsa muku. In kana addu'a kana kokonto, Allah baya bukatanta. Allah yana karɓan addu'ar wanda yake yi ne yana me? Yana da yaƙini a ciki. Na shida kuma hudurul qalb, shine in kana addu'a dole ka riƙa bijiro da zuciyarka Allah kake roƙo. Kar kana addu'a kuma kana tuna abun buɗe bakin, naje buɗe baki me zan ci da me zan fara. Shi kaɗai na addu'a, gaggan jikin ne yake amma zuciyar ba ta wurin. In kana addu'a ka yi addu'a ka mai da hankalinka ga Allah. A kai matakin da wani zai taba ka ba baka ji an taba ka ba, saboda hankalinka na wurin Allah. Ka wayi gari wani ya zo na ce maka Malam Muhammadu baka ma je na kiranka ba, saboda kana tsakiyar addu'a kana gana kana ga Allah damuwarka. Shine ana ma yi baka san ana yi ba. Amma kar ka wayi gari kana addu'a ko sauro ne wuce gaba gare ka ka gan shi, ka ga yadda ya sama ya kasa duk ka ga wannan, ba haka za ka riƙa yi ba. Ya zama tadi ake a gefen ka, ba ma da kai ake ba, ka ji me ake yi. Ashe zuciyar ba a wurin Allah take ba. Shi yasa dole idan kana addu'a sai ka yi hudurul qalb. Shi yasa manzo Allah ke cewa wa alamu anna Allah La yastajibu du'a'an min qalbin wahin. Allah baya amsa addu'ar wanda yake zuciyarsa na wofe. Kana yi zuciyar na wari, Allah baya buƙata. Sannan na bakwai, itabatul Ma'qil awil ma'kul, mutum ya kyautata abincinsa da yake ci. Allah yana karɓan addu'ar wanda yake cin halal ne. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ga hadisi a cikin arba'una hadith, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, har zuwa gaba. Fa zakara ar-rajula yutilu safara ash'ath akbara yamuddu yadayhi ila sama, ya rab ya rab, mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. Yace fa anna yustajabu la. Ta yadda Allah ya amsa masa? Komai nasa haram. Na takwas kuma, tajannub al-itida, dole ka nisanci wuce gona da iri ko ta'addanci a cikin addu'arka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu idan za mu yi addu'a kada mu riƙa yin ta'addanci. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, sai kuma ya ce me? Innahu la yuhibbul mu'tadina. Duk wanda ke addu'a yake wuce gona da iri, Allah subhanahu wata'ala baya amsa masa. Suratul Araf aya ta 55. Ka riƙa addu'a ta zalunci, ya Allah ka halakar da su wane, ya Allah kai kaza, ko babu dalili, Allah baya karɓa. Ko kuma ka riƙa addu'a ta wuce gona da iri, misali ka zauna kai kadai, ka san an turo annabin ƙarshe, ka ce ya Allah ya sa ka zama annabi, wannan yayi? Allah baya karɓa. Ko kuma ka ce ya Allah, Allah ka sa, ka ce Allah ya sa asara kanka, amma kuma ka riƙa rayuwa a haka, kana ci kana sha, yayi? Allah zai iya rayar da kai babu kai, amma me yasa zaka roki abin da ba zai yi ba? Ko kuma kana zaune masallacin Annur ka ce ya Allah daga nan zuwa a sha ruwa Allah ka sa zama shugaban kasan Amerika, yayi ma'ana? Ai kai ka san kai ta'addanci. Haka kawai kana zaune a Annur a cikin Abuja Wusatu, kuma shikenan sai a ce kai ne shugaban kasan Amerika. Sai na tara kuma, ka riƙa yin addu'a. A lokacin da kake addu'a kada ka manta da wani abu na wajibi, shine kar ka waye gari kana addu'a baka tashi ba kuma suna sallan farilla, kuma kai baka yi farillan ba. Addu'ar Allah ba zai karɓe ta ba, babu tabbacin za a karɓa. Shine kar ka yadda dalilin addu'ar ka bar wani abun da yafi addu'ar muhimmanci a lokacin da kake yin ta. Irin abin da ya faru da Juraiju, ya bar mahaifiyarsa ya share ta, ya tsaya yana sallah qiyamul laili na nafila, yana addu'a, Allah ya jarrabe shi, kamar yadda za a sahihu Muslim. Waɗannan sharuɗa guda bakwai in ka cika, muna guda tara in ka cika, muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka. Allah ya amsa mana addu'o'in mu.